Abubuwa guda huɗu da babu wanda zai iya yin sa a duniya. Shin ka san da cewa idan har ka toshe hancinka ba za ka iya faɗar kalmar hmm, ko da ka so ka ce hmm kuwa, to ba za ka taɓa iya faɗa ba? Na biyu, shin ka san da cewa idan har ka fito harshen ka tsayar da shi ba za ka iya magana ba? Ko da ka yi ƙoƙarin magana fa, duk abin da ka faɗa ba ma lallai a gane shi. Na uku, shin ka san da cewa idan kai kanka cakulkuli ba za ka ji ba? Har sai wani ya maka tukunna za ka fara ji? Sai na ƙarshe, shin ka san da cewa ba ka iya cewa ha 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 ba idan har ka fito harshen ka tsayar da shi? Mayar da harshen, mun ji za ku iya na ƙarshen, mayar da harshen. An ce idan har za ka iya raba ɗan yatsanka daga cikin sauran 'yan yatsun ba tare da sauran sun motsa ba kuma tare da kayan amfani da ɗaya hannunka wajen taimakawa ba, to kana da wata ɓoyayyiyar baiwa ko kuma kai mutum ne mai wata baiwa a duniya. Sannan kuma idan har za ka iya motsa wannan ɗan yatsan ba tare da sauran sun motsa ba, to kana da rabon yin arziki a duniya. Sannan kuma suka ce idan har za ka iya motsa ƙaramin ɗan yatsan nan ba tare da sauran sun motsa ba, to kana da rabon za ka fi kowa arziki a garinku. Sannan kuma a ƙarshe, wanda ba kowa ne zai iya yi ba, raba wannan ɗan yatsun haka na tsakiya. In dai har za ka iya raba wannan ɗan yatsun naka ba tare da ka taimaka ba ko ba tare da ka yi amfani da ɗaya hannunka ba wajen taimakawa, to za ka iya fin kowa arziki a duniya.